الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 22 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na 302 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Naml, sura ta 27. Za mu tashi daga farkon aya ta 16 zuwa ƙarshen aya ta 30 biznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata, wato mun taso daga kan walaƙad ataina Dauda wa Sulaimana ilman. Allah ce mun ba Annabi Dawud da Annabi Sulaimana, mun ba su ilimi, dukkan su annabawa ne na Allah. Sai Allah ce wa ƙala, sai duka su biyun suka ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin, akan da yawa, min ibadihi, daga cikin bayansa, almu'minina, wanda suke mumine. Wato sun yi wa Allah godiya akan cewa ba su kadai Allah ya halitta ba, amma Allah ya zaɓo su a matsayin annabawa. Iya ƙarshen son da Allah zai yi maka kenan ya baka annabci.
Ƙwarai ko.
Domin Allah mai girma ɗaukaka ya ce inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin. Ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan Wa minan nasi.
wa minan nas.
Kenan zaɓe na ƙarshe shine Allah ya baka annabci. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ba su wannan annabci, kuma suka yi wa Allah godiya, suka ce alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana bayan wucewa shi Dawuda ɗin, domin shi ne baban Annabi Suleiman. Sai Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda, sai shi Suleiman ya gaji Annabi Dawuda. Wa qal, shi ko Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhan nasu, daga cikin baiwar da Allah ya yi masa yake gaya wa al'umma, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ulimna mantiqa ɗairi, an sanar da ni magana tsuntsaye, sannan wa utina min kulli shay'in, an bani komai da komai. Wato duk wani abu da mulki yake buƙata, ba wai an bashi komai irin kashewa da rayawa, sanin gaibi da komai irin yadda dai Allah yake masanin komai ba. A'a, yana nufin duk abin da mulkin nan yake buƙata, to Allah ya riga ya ba mu shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kai ma yanzu daga cikin wani abu da kake gudanarwa kana iya gode ma Allah, ka ce duk abin da muke buƙata a cikin wannan lamarin Allah ya riga ya yi mana. Kamar yanzu mu ɗauka yanzu tafsirin da muke yi, sai mu ce yanzu duk wata buƙata za ka iya buga misali ka ce ba mu da matsalar ruwa, ba mu da matsalar wuta, ba mu da matsalar muhalli, ba mu da matsalar kaza, sai ka ce komi da komi Allah ya riga ya ba mu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To komi da komin ana nufin duk abin da wannan mulkin yake buƙata, gudanarwa take buƙata, Allah ya riga ya ba mu. Yi ma Allah godiya akan haka. Ya ce inna haza lahuwal fadlul mubin. Har yanzu yana ƙara tawazi'u, babu alfahari. Sai ce wannan fifiko ne a zahiri, Allah ya zaɓe mu daga cikin al'umma ya ba mu irin wannan fifiko.
Gaskiya ne.
To yaya?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
To Annabi Sulaiman, wa hushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi, sai aka taro masa rundunonin shi daga cikin mutane da aljanu, wa tsayir da tsuntsaye, fahum yuza'un, sai aka taro su, shine yujma'un, aka taro su gabaki ɗaya. Wato wannan yana nuna maka daga cikin tawaga abin da Annabi Sulaiman yake mulka, yake kuma sanin abin da suke ciki, akwai mutane, akwai aljanu, akwai tsuntsaye. Idan za a yi tafiya, yadda ka san za a iya haɗa tawaga tafiya ce, sai ya zama a cikin tawagan nan akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai immigration idan shugaban ƙasa zai yi tafiya. To haka shi ma daga cikin tafiyar da Suleimana zai yi, sai an tattaro irin waɗannan, ga mutane, ga aljanu, ga tsuntsaye, sai a tada tawaga, sai a yi tafiya. Shine fahum yuza'un, an taro su, ga sunan ana cikin tafiya, tafiya ta ƙasaita. Sai ya ce yaya?
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهدمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
To ana cikin tafiya, Annabi Sulaimana da shi da tawagarsa, Allah zai yi wani wa'azin wanda zai zama wa'azi ga al'ummar duniya baki ɗaya. Hatta iza atau ala wadin namli, har lokacin da suka iso wato wani kwari na tururuwa. In aka ce wad shine tsakanin dutse da dutse ya zama akwai wani gangare wanda za a gangara ta wurin, to wad kenan. Kwari kuma wannan wanda yake gittawa ma haka kawai ana kiran shi wad. Shine hatta iza atau ala wadin namli, ya zo gittawa daidai wani wuri, kwari ne na tururuwa inda tururuwa suke hada-hada. Qalat namlatun, sai tururuwa ta yi magana ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkulu masakinakum, ku shiga cikin gidaddajinku, la ya haɗe mannakum Suleimanu, kada Suleimanu ya zo ya tattake ku, wa junuduhu, da shi da rundunonin shi, wahum la yash'urun, amma ba wai da ganganci ba, cikin rashin sani. To me yasa nan aka ce udkhulu masakinakum alhali ghairul uqala'i ne kum ana ba su damiri na masu hankali?
Ƙwarai kuwa.
Amma nan kuma sai aka ce udkhulu masakinakum, gaba kuma sai aka ce la yahdimannakum, ga su kuma ghairul uqala'i ne dukkan su tururuwa, saboda sun ba da uzuri, sun yi aiki da hankali.
Ƙwarai kuwa.
Don sun ce zai take su ne wahum la yash'urun, alhali ba wai dan sun sani ba, haka kawai shi Sulaimanin ba da ganganci zai yi abun ba, zai yi abun ne cikin rashin sani. To tunda har ta yi aiki da hankali irin wanda wani mutumin ma baya yin uzuri, amma ita ta yi uzuri, to sai aka bata damiri irin na masu hankali.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Sannan kuma daga cikin abin da ke cikin wannan wa'azin, wato yana nuna shi kuma mai mulki wato ya zama mai kulawa. Yanzu wannan maganar da ta yi, Annabi Suleiman bai ɗauke ta bakin banza ba, sai Allah ya hikaito abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Gaba.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Kenan wannan yana gaya maka kuma duk irin ɗaukaka da ka samu, duk wani matsayi da Allah ya baka, to kai ya zama baka sauraron na ƙasa. Ya zama duk abin da wani talaka ko mai ƙaramin ƙarfi zai shiga, ya zama duk matsayin da kake, kana matsayin shugaban ƙasa amma kana tuno mai yankan farce a ranka. Kai ya zama ka daina tuna kowa daga minista sai gwamna, ba ruwanka da wani mai ƙaramin ƙarfi. Kana daga can ɗin ai ka taɓa sanin akwai shi dai a duniya, ka san akwai mai yankan farce.
Ƙwarai kuwa.
Don tashin ka ai kayi firamare, kayi sakandare, a wannan tsakanin ba al'ummomin da baka gani. To duk irin matsayin da kai, ka tuna da waɗannan mutanen, ka tuna kuma ya za a yi agaji ya je wurin su, ta wace hanya za a bi su samu sauƙin rayuwa. Mutumin da ke cikin daji, tuna shi ma ya zai ya samu sauƙin rayuwa. Wanda ke ƙauye cikin karkara, tuna ya zai ya samu sauƙin rayuwa. Kar ya zama al'ummomin birni su kaɗai kake tunowa, ba ruwanka da mai ƙaramin ƙarfi wanda ke ƙauye.
Gaskiya ne.
Ka tuna ya za a yi taki ya je, ya za a yi mutanen nan kaza ya same su yadda za su samu sauƙin rayuwa. Saboda in aka tashi neman ƙuri'a duka ba wanda ake mancewa da shi. Ba wani ƙauye da za a ce lungun shi ya sa ba a kai musu akwatin zaɓe, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yana da kyau kuma ana daga sama sai a tuno kowa, sai a sa tausayi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma al'ummomi idan ba a yi musu ba, su kuma su bi hanyoyi da za su iya sanarwa in an manta da su. Akwai rubutu da za ku bi hanyoyi a rubuta ƙorafi, muna da matsala kaza, muna da matsala kaza, sai ta zama tuni. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine nan Allah mai girma ɗaukaka yake mana nuni, Annabi Sulaimana gashi matsayin da Allah ya bashi, ga sarauta, ga annabta, ga aljanu, ga mutane, duk Allah ya bashi, ga tsuntsaye, amma duk da haka tururuwa ta yi magana, amma ya mai da hankali dangane da maganar da ta yi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan wannan wa'azi ne ga domin shi Sulaimana yana daga cikin wanda ya roƙi ya ce a bashi mulkin da kar a ba wani makamancin shi.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulki wanda bai dace a ba wani bayan wucewa ta ba. Kaga yanzu ko da kana da mulki, ba zai yi a ce kana mulki kana jin magana tururuwa.
Ƙwarai kuwa.
Kana mulki amma hada aljanu kake hukuntawa. Kana mulki a ce da mutane da tsuntsaye da komi. Kaga kenan ko da an baka wani ɓangare, to a cikin abin da Suleiman aka bashi ba a baka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
To fata basama, sai ya murmushi shi Annabi Suleiman, dahikan, yana mai dariya, min qauliha, saboda magana ita tururuwa. Kaga anan qalat namlatun, ita kadai ce ta yi magana. Ta ce ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum. Me yake nuna maka? Cewa akwai jagoranci ko da a cikin dabbobi.
Ƙwarai ko.
Ana cikin tafiya a cikin daji, za ka ga wata dabba ita ce gaba, ita ke kwana. Ko dabbobinka na gida da ake tafiya kiwo, za ka ga akwai wanda ita ce take tafiya gaba.
Ƙwarai ko.
Ko a cikin daji za ka je ka tadda zaki ya kewaye wani ɓangare, wannan wurin kawai shine sarki. Hatta zakin dan uwan shi bai gittowa wannan wurin saboda ɓangaren sarautar shi ne.
Ƙwarai ko.
To wannan ayat tana nuna mana cewa jagoranci gaskiya ne, domin da jagoranci ake iya kai korafi. In ya zama akwai al'ummomi amma kansu a watse, ba za su iya faɗin matsalar su a saurare su ba. Amma in ya zama akwai gurub, jagora ya je ya yi magana a madadin waɗannan al'umman, to za a saurare su.
Ƙwarai ko.
To shine wannan ayat take gaya mana. Fatabassama, sai ya murmushi, dahikan, yana mai dariya, min kauli ha, dangane da magana ita wannan tururuwa. Wa qal, sai ce rabbi, ya Allah, auzi'ni, Allah ka cusa mani, an ashkura ni'mataka, in godewa ni'imarka, allati an amta alayya, wanda ka ni'imtar da ni da ita, wa ala walidayya, kuma ka cusa mani in godewa iyayena, wa an amala salihan, kuma ka cusa mani in yi aiki na ƙwarai, tardahu, wanda zaka gamsu da shi, shine tardahu, wanda in ne Allah zaka gamsu cewa abin da na yi ɗin nan ka amsa, daidai na yi shi. Kuma wa adkhilni, ka shigar da ni, bi rahmatika, da rahamaka, fi ibadika salihin, a cikin bayinka na ƙwarai. Kenan Annabi Sulaimana da ya ga wannan abun duka, shi kuma bai yi alfahari ba.
Gaskiya ne.
Ai da ya ga ga tsuntsaye, ga aljanu, ga mutane, ga kuma tururuwa can ƙasa ta yi magana, ya ji, to ba abun da ya tuno, kawai sai ya tuno ya yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima da Allah ya yi masa, ba tuno waye ya alfahari ba.
Ƙwarai ko.
Sai ce Allah ka cusa mani in zama mai godiya dangane da wannan ni'ima da kai mani, kuma ka cusa mani in zama mai godiya ga iyayena waɗanda suka bani tarbiyya na zama mutumin ƙwarai. Yau gashi Allah ya bani matsayin annabi, ga kuma sarauta, ga matsayi Allah ya bani. Yaya?
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wata faƙada tsaira, sai shi Annabi Sulaimana ya nemi tsuntsu daga cikin tsuntsayen nan, ya nemi wani tsuntsu al-ma'ruf, sanannen tsuntsu ne, shine alhuda huda, shine wata faƙada din, sai ya neme shi ya rasa. Ina fata an gane. Kamar da tarihin Annabi Yusufa, qalu wa aqbalu alaihim ma za tafqidun, lokacin da aka zo maganar wannan sa'i, ya ce innakum lasariqun. Shine summa azzana mu'azzinun ayyatuhal iru. Sai mai kira ya kira bayan an ɗauki wannan sa'i na sarki an sanya shi cikin taiki na ƙanin Annabi Yusuf. Bayan an tafi da shi, sai mai kira ya kira, shine summa azzana mu'azzinin, ya ce ya ku waɗanda kuka zo fataken nan, ayyatuhal iru kenan, ya ce innakum lasariquna, lalle ku barayi ne. Kalu, sai suka ce, a wani lokaci suka yi magana? Ga wawul hali, wa aqbalu Alaihim, bayan sun waiwayo kansu suka ce ma za tafqiduna, mi kuke nema?
alaihim.
Kalu, sai suka ce nafqidu suwa almalik, muna neman sa'in sarki kenan. Nafqidu, nema. To shine nan wata faqada tsaira, sai ya nemi tsuntsu bai gan shi ba, shi Annabi Sulaimana.
Gaskiya ne.
Faqal, sai ce to mali, mi ke faruwa, la aral hudhuda, banga alhuda huda ba, tsuntsun sunansa alhuda huda. Yace am kana min al-ghaibin, ko yana daga cikin wanda suka yi fashin aiki, ko yayi kalula bai zo ba. Sai ce to in ko kalula ya ba tare da wani bayani ba,
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Sai ya ce to cikin uku kawai sai an yi ɗaya. Ya ce la'u'azzibannahu azaban shadidan, ya ce in dai fashin aiki ya ba bayani haka kawai, to zan yi masa azaba, azaban nan kuwa mai tsanani. Aula azbahannahu, kuma in yanka shi kawai. Aula ya atiyanni bi sultani mubin, ko kuma ya zo man da hujja ta dalilin rashin zuwa shi. Nan karatu ne dunkule.
Gaskiya ne.
Na farko, abubuwa ne guda uku wanda duk mai mulki ya lura da su. Ana karantar da al'umma ne tsarin mulki. Na farko, idan mutum ya yi laifi, to ba daidai ba ne su al'umma suna yin daidai sai ya zama wani ya yi laifi a ƙi hukunta shi. To in aka ƙi hukunta shi, an koya masu ma sauran su yi laifi, saboda za su ga ai ko an yi ba a komi, ga wani ma.
Ƙwarai ko.
Saboda haka in dai zai zama babu hukunci, an tara al'umma ana jagoranta su, sai ya zama mutum ya laifi kiri-kiri a ƙi hukunta shi akan wannan laifin. To ana koya ma wasu ne cewa su ci gaba da laifi ba a hukunta kowa. Kenan wajibi ne duk al'ummar da suke so su samu ci gaba a ƙasarsu, to ƙasar nan ya zama tana da doka da hukunci cewa in mutum ya yi laifi za a hukunta shi. Hukunta shi zai sa wani ya ce kai, na ga yadda aka yi mawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Kenan duk abin da ka san yana cutarwa ba za ka yadda ka yi shi ba dan kada ya cutar da kai. Wannan izina ce ga kowa. Me yasa in ka ga maciji kake rugawa?
Ƙwarai kuwa.
Saboda ka san zai iya cizon ka. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Me yasa in an hura wuta baka sa hannunka? Saboda ka san duk wanda ta taba kona shi take yi. To tun da haka ne su ma laifuka in ya zama duk wanda ya laifi a ƙasar nan hukunta shi ake, to sai ya zama kowa ba zai laifi ba dan ya zanna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. To kenan Annabi Sulaimana a cikin tsarin mulkin shi akwai hukunci in mutum ya yi laifi. Ɗaya kenan. Sannan shi ma hukuncin ba kala ɗaya ba, kashi biyu ne, ya danganta ga girman laifi. Kowane laifi ya zama akwai irin matakin da za a ɗauka kan mai wannan laifin. Shi yasa abun ya zama kashi biyu. Lau azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu. Sai ya ce to aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo da hujja. In ya zo da hujja kuma babu zancen hukunci. Kenan kuma ya zama akwai uzuri da dibawa a tabbatar shi me dalilin da ya sa mutum ya yi wannan laifin.
Hukunci uku ya ambata.
Hukunci uku ne. Nan da aka ce hukunci uku ne ya ambata. Shi kuma wancan aula ya atiyanni bi sultanin mubin mafita ce.
Gaskiya ne.
Shi da wa'azibannahu azaban shadidan kaji ɗaya. Aula azbahannahu, sai ya ce aula ya atiyanni bi sultanin mubin. Wannan na cikon ukun shi magana ce ta mafita. Kenan ana son kuma ya zama akwai uzuri.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya yi abu sai a ji me dalilin ya yi wannan abu. Yanzu misali sai aka ce mutum bai zo wurin aiki ba. Kawai ana zuwa ofis ɗin shi aka tadda kujerar shi, aka tadda shi zanne bai zo wurin aiki ba. Ba nan take za a ɗauki takarda a rubuta a ce an kore shi wurin aiki ba, sai an tambaya me dalilin da bai je wurin aikin ba.
Gaskiya ne.
Ƙarshen ta sai a ce to ai asibiti ya kwana, yanzu haka yana can ana ɗura mai ruwa bai ma san inda yake ba. Ana iya cewa a'a mahaifin shi ne ya rasu. Yanzu nan aka tashi da rasuwai. Wurin aiki za a koko makabarta?
Makabarta za a. Makabarta za a.
Kenan aula ya atiyan ni bisul sultani akwai hujjar da mutum zai kawo wanda ana faɗin abin sai dai shi kanshi a ci gaba da bashi haƙuri a ce to Allah ya kiyaye gaba. Allah ya tsare. Maimakon shi ya ba da haƙuri sai dai shi a ci gaba da yi mai jaji a ce to Allah ya kiyaye gaba.
Ƙwarai kuwa.
Kenan akwai buƙata a yi tambaya duk sadda wani abu ya faru, to a yi bincike menene dalilin da ya sa wannan abun ya faru. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ko zuwa aka kai ƙara, to dole sai an tambaya me dalilin. In mutum ya je ya ce wane ne ya mare ni, to ba daga cewa wane ya mare ni ba sai a ce to maza ku hukunta shi, hukuncin mari kaza ne, maza a je a hukunta shi. A'a, sai an kira wancan a ce to marin ka da yayi an ce ka mare shi, da gaske ka mare shi? Kana ya ce i na mare shi. To me dalilin da yasa ka mare shi?
Gaskiya ne.
Tana yiwa ya ce uwa ta yi mara.
To.
To daga nan wa za ciki wa hukunci ya hau kan shi tukun?
Gaskiya ne.
Farko sai ma an ce to kai haƙuri. Ba magana dai a ce shi za, in dai ya ce uwar shi mara, ba magana a ce za a hukunta shi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Ko ya ce sata ya mani. Kaga duk wannan dalilai ne sai a fara magana satan ma tukun a ce me ya sata? Ina abun yake wanda aka sata?
Ƙwarai ko.
Kenan dole akwai bincike cikin kowane irin al'amari. Binciken nan shi zai sa a gane cewa ta wanda ake zaton yayi rashin gaskiya ma kila shine mai gaskiya. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine a wannan aya ake cewa aula ya atiyan ni bi sultanin mubin, sai ya ce fama kusa.
فمكث غير بعيد.
Gaskiyar labari.
فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Ana cikin wannan bayani cewa za a yi mai kaza, za a yi mai kaza, fama kusa ghaira ba'idin, ba dadewa kawai sai gashi ya iso wurin ya zauna. Shine fama kusa ghaira ba'idin. Faqal, farko sai ya fara magana ya ce ahattu bima lam tuhit bi, na san abin da baka sani ba ran kai da dai. Ji Annabi Sulaiman.
Ya mai da aiki ba.
Ji matsayin shi. Ai dole a ce to ya aka yi, daga ina?
Ƙwarai ko.
Shine ai faqala, sai ce ahattu, faqala al-ramma. Kazzin.
Kazin 27.
27.
To.
Ya faro daga وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Faƙala.
Faƙala, ƙirga alramma.
Ɗaya.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال وإذ كبمت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Biyu. Uku.
فقال ونادى نوح ربه فقال ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Biyar. Shida.
فعقروها. فقال وبرزوا لله جميعا.
Bakwai.
فقال ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم.
Takwas.
فقال وكان له ثمر.
Tara.
فقال Sai ka ce وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال وعليها وعلى الفلك تحملون.
Goma.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
فقال.
فقال وتفقد الطير فقال فمكث غير بعيد. فقال فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال ربي هيك فقال دين ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال فنظر نظرة في النجوم فقال فراغ إلى آلهتهم فقال له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. فقال إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد. فقال ثم انسوي إلى السماء وهي دخان. فقال ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. فقال ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر. فقال فحشر فنادي. فقال كذبت ثمود بدغواها إذ انبعث أشقاها. فقال جملة كزن.
Allah saka da alkhairi.
Nan suke karewa alaramma.
Sun cika.
Shine fa kusa ghaira ba'id. Faqala sai ce ahattu na kewayo bi malam tuhidi bih, abinda baka kewayo da sanin shi ba, na san abinda baka sani baran kai daɗe. Yace domin waji ituka na zo maka min saba'in daga birnin Saba'i, wani yanki ne ana kiran shi Saba, bi naba'in da labari, shi kuma labarin nan yaƙinin na gani da ido ne ba jita jita ba.
To.
To yaya?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Da kyau. Ya ce inni wajattu na samu imra'atan wata mata tamlikuhum ita ke mulkarsu a wancan gari.
To.
Kuma wa utiyat min kulli shay'in an ba ta komai. Shi ma kuma ya ce wa utina min kulli shay'in.
Min kulli shay.
Annabi Sulaiman ya ce an ba mu komai na gudanar da mulki. Kuma sai ga wani labari ya zo ita ma wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta komai, duk abin da mulki yake buƙata tana da shi.
Min kulli. To.
Ce kai walaha arshun azim, tana da wani gadon mulki ma na musamman. Annabi Suleiman kuma gashi ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ba ni mulkin da bai kamata ya sa kada wani ya samu irin shi. Sai ya ji kuma wata mace ce ma tana da wani irin mulki, gashi har an zo ana bada labarin wannan matsayi. Ta yaya?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ya ce wajattuha na same ta ita wannan mata in ji huda-huda, wa qaumaha da kuma mutanenta, yasjuduna lishamsi suna bautawa rana, min dunillahi kuma bayan Allah, ba Allah suke bauta ma ba. Inda matsalar take shine bautar wani Allah suke. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata masu wannan aikin nasu a ayyukansu, fasaddahum anis sabili ya kange su ga barin hanyar ƙwarai, fahum la yahtaduna ba su kasance kuma suna shiriya ba. Saboda haka ya ce na same ta ga irin matsayinta amma kuma ba su bauta Allah. Yaya?
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Ya ce Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a, ba sa yin sujjada ga Allah, shine ba sa bauta Allah wanda shine yukhrijul khaba'a, yake hitar da abin da yake ɓoye, fis samawati, a cikin sammai abin yake, wal ardi, ko kuma a cikin ƙasa yake. Alkhaba shine duk abin da ya zama ɓoye yake. Idan ka ɗauki sama, shine ruwan sama, ba a san quantity ɗin da yake zubowa ba, Allah shi ya baro kanshi sani.
Ƙwarai kuwa.
Haka idan aka zubo da ruwan daga sama kuma, wannan ƙasa abin da take tsirowa da shi, Allah kawai shi ya baro kanshi sani. Dan an ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Sannan kuma Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya fiddo muku abin da kuka shuka, abin kulu war'au An'amakum.
An'amakum.
Akwai abin da ku ne za ku yi amfani da shi, akwai abin da dabbobin ku ne za su amfana da shi.
Gaskiya ne.
To alkhaba kenan, duk abin da yake ɓoye cikin samai da ƙasa Allah yake fito da shi. Kuma wa ya'lamu, shi Allah shi yake sanin ma yukhfuna, abin da su mutane suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bautata, suke abin da yake bayyane. Kenan abin da shi wannan alhuda-huda yake ba da labari cewa akwai mata mai mulki amma ba ta bauta Allah sai bautar rana, sannan ba ta bauta wa shi Allah nan wanda ga irin matsayi na Allah shi yake fidda abin da yake ɓoye cikin sammai ko ƙasa, kuma shi yake sanin ma yukhfuna, abin da su mutane suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da wanda suke bayyanawa. Yaya?
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allahu Allah, la ilaha, ba wani abin bauta da gaskiya, illa huwa, sai dai shi, rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma. To yanzu an gama ba Annabi Sulaimana labari, maimakon ya ce gaskiya ne ko ya ce a'a ƙarya ne. To idan aka ba mutum labari a tsari, ya ya kamata ka yi da labari? Take da ka ji labari, musamman labarin da ya fito daga wanda baka tsammanin ya yi maka ƙarya, dan dalilin labarin bai kama kanka ba kawai sai ka ce ƙarya ne. A'a, akwai tsari. Ya labarin yake?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
To musamman hukuma, idan aka kawo maki labari aka ce an yi kaza, an yi kaza, ko kai jagoran al'umma aka kawo maka labari, to da an kawo maka labari, to bincike shine gabanka. Qal, sai ce sanan zuru, to za mu duba mu ga a sadakta, shin ka faɗi gaskiya, am kunta min alkazibina, ko kana daga cikin maƙaryata. Saboda haka bincike shine zai tabbatar mu ga abun da ka faɗa gaskiya ka faɗa ko ƙarya ka faɗa. Don haka za mu yi bincike a kai. Saboda haka in aka kawo maka labari, ka yi bincike. Ta yiwu wannan labarin da aka baka gaskiya ne, amma wanda ya ba da labarin ya sha yin ƙarya. Saboda haka dalilin makaryaci ne, ya yi ƙarairayi iri-iri, in yi magana sai a ce ka dalla wannan ku rabu da shi. To tana iya yiwa kuma abin ya tabbata gaskiya ne.
Ƙwarai ko.
Dan duk ƙaryan mai ƙarya wata rana ana kuskure ya faɗi gaskiya. Ina fata an gane, ƙa'ida ne. Haka kuma duk mutumin da yake gaskiya, wata rana ana yin kuskure kawai a samu akasi a matsayin shi na ɗan adam.
Ƙwarai ko.
To kenan menene wanda zai fidda abu fili? Shine a yi bincike. Shine qal, sai ce sanan zuru, za mu duba mu ga a sadakta, shin kayi gaskiya, am kunta min alkazibina, ko kana daga cikin makaryata. Da haka za mu yi bincike mu gani. Yace yaya?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Ya ce izhab, ka tafi, bi kitabi haza, da littafi na wannan ka gan shi, in ka je fa'alqihi, a wata kira fa'alqih ilaihim, in ka je ka jefa masu, summa tawalla anhum, sannan sai ka juya baya, fanzur ma za yarji'un, ka ji wani abu ne za su dawo, wani labarin za su dawo da shi. Za su amshi wannan maganar da za mu kai koko za su yi musu? Kenan Annabi Suleiman yana jin wannan abu, ya ji wannan labari, to abin da ke gaban shi sai ya ɗauko abin rubutu. Sai aka yi rubutu, aka ɗauki abin da aka rubuta nan, wanda ya kawo labarin aka ce shi zai je ya kai wannan takarda. Idan ya je ya jefa wannan takarda, sai ya saurara ya ji wani amsa za su ba da. To yanzu gashi can ya ɗauki wannan abu ya rubuta ya bashi, shi kuma ya ɗauka ya kai wannan takarda. Don haka gashi nan har an jefa takarda wurin wannan matai, matai har ta ɗauki takardar. Don haka mine ne ke faruwa?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Qalat, ita matai sai ta yi kira na taro kenan.
Ta kira dukkan cabinet ɗinta, ta ce su zo akwai meeting. Ta ce to inniya ulqiya ilayya kitabun karim. Lallai an jeho min wani littafi, kitabun shine wata takarda, karim wadda take da karamci. Ita wannan takarda abin da ke cikinta ba cin mutunci ba ne ko wulakanci, shine ma'anar karim ɗin. Wato rubutu ne aka yi aka isar da saƙo kawai a ciki. Saboda haka an jeho man takarda, amma asalin abin da aka fara rubutawa ya ce:
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaji kuri ɗaya mana, ya ce innahu, yadda al'amari yake, min Sulaimana, wannan takarda daga Sulaimana ne, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma an fara wannan takarda da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Farkon abin da aka ɗauko takarda, abin da aka rubuta a takarda kenan aka kawo ma ita wannan mata.
Gaskiya ne.
To yanzu a gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ji da aka kawo takardan me ya faru, me ya kaya, sai in Allah ya sa muna da rai da lafiya da izinin Allah.
Da kai mu lafiya.
Alaramma, muna da tsokaci.
Alhaji. Na'am.
Farko, wato waɗanda suka yi taro masu ƙarya sunna sun ba da sanarwa cewa lallai kowa daga cikinsu ya kama yi mana raddi. Mai gidan ne ya ba da wannan sanarwai gaba ɗaya, shi shugaban. Shi ma sai ya fara nashi nan take, ya kawo ayoyi wanda da su ne zai nuna mu kafirai ne. Amma abun mamaki shine, bari ku ji aye da take. Alaramma, saurari ku ji aye. Shi mai gidan shine wanda ya fara kawo aya, amma ina so duka ina alarammomi a taya mu karatun. Bari alaramma ya ji.
Rukunan imani da Allah madaukakin sarki ya faɗa, manzon Allah ya yi bayanin su. Sai Allah ya jero rukunan imani: ya allazina amanu aminu billahi.
Alaramma, akwai faqad dalla dalalan mubina a nan?
Babu.
Babu ita kwata-kwata.
Babu.
Tana can suratul Ahzab, kuma ita kaɗai ce duk duniya, ba wata sai ita waccan ta suratul Ahzab.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma ƙwara bi faqad dalla dalalan mubina suna 30 ɗin farko.
Ƙwarai kuwa.
To na farko abin da ya yi mamaki shine mai jan bakin ya ja, mai fassarawa ya fassara, masu sauraren duk suna wurin, kuma za a yi ma wani raddi ne. Yau da ba raddi za a yi ba ma, Qur'ani ai akwai mujiza, amma an san ni fani da za a yi ma raddin nan, an san tsakaninmu da Qur'ani akwai jituwa.
Ƙwarai kuwa.
Za ka yi man raddi ai dole ka ɗau mataki ai. Ko ba haka bane?
Haka yake.
Tunda ni ne za ka yi man raddi ya haya masu suka. To ka karanta Qur'ani kuma kai da gindi ya zama da alramman da ke jama da ya bata, kai ma kuma haka ka bi ka fassarawa. Ka fassara, wanda zai yi posting shi ma haka ya ɗauko ya posting, masu saurare duk suka ji, ya zama duk cikin ƙungiyar ku ba wanda ya san daidai. Eh? Saboda ai ta biyo mataki mataki. Na farko mai jan bakin ku shi ya ja akan mumbari, kuma shugaban ku duka na ƙasa ga baki ɗaya shi ya fassara a haka. Sannan masu saurare duk suna wurin, sannan sai wanda ya yi rikodin, sannan aka zo aka fassara duk a haka.
To.
Eh? Kuma babban abin da ke gaban ku shine matuƙar dai kuna so ku yi raddin nan ya raddu, to aiki ne fa ƙato a gaban ku, ba wai haka kawai za ku yi mai haya masu raddi ba.
Gaskiya ne.
Dole ne ga baki ɗayan ku sai kun tashi kun je kun tare Gombe, tsangayar Gwani Sani tukunna. Sannan kowa sai ya dawo dan shekara 10 dan a faro abun farko. Kuma ya an tado Gwani Sani, Allah ya rai.
Gaskiya ne. Dole ne.
Sannan abun yayi.
Akwai aiki.
Eh?
Akwai aiki.
Aiki ne ja, ba wai haka kawai zaka bushi iska ka ce bari ka je kai mai haya masu karaddi ba. Dole abubuwa ne gaban ka, sai ka je ka yi saran tauri dai tukun na Qur'anin. Akwai abin da muke kira saran tauri a tsangaya. Sannan ka dawo kai hadda, sannan ka dawo kai satu, sannan kuma ka sha fari. Abin da ake kira shan fari shine kai ta rubutu ga allo, in ka aje har ka sauka ba a nuna tsinke ga baki ɗaya, duk abin da ka rubuto haka yake, shine shan fari. Sannan ka dawo ka bushe, shine ya zama allonka an daina sa maka yatsa, duk abin da ka rubuta haka yake. Sannan ka san harji, sannan ka san gigari, sannan ka san loga, sannan ka karya takarda, sannan ka zo ka ce za ka yi man raddi. Wallahi aiki ne gaban ka ja.
Akwai aiki.
Farko dai wallahi sai ka dawo dan shekara 10 tukun sannan ka fara abun.
Ai ya fara furfura ma.
Kuma alaramma, Bayan ya yi raddin sai ya gane abun nan ba zai yi ba, shine sai ya gangan koye taro, ya kira duk wani mutum da ya san masu raddi ne, ya ce to yana kira kowa ya kama yin raddi. Bari ka ji kiran da ya in isa masa da saƙon, in ma wani bai ji ba kaga an taimake shi sai ya ji, sai ya fara kenan ko?
Ƙwarai ko.
Eh, bismillah alramma, bari ka ji.
Shi yasa wa'azin nan na Malam Kabiru Gombe da ya sauka yake magana akan yan Kala Kato. Na ce yanzu an kai na 40 ko? To muna nan ba wai a yi musu ritaya ba. A ai ba ritaya ba. Don su ƙoƙari suke su yi ritaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, me yasa za ka yi manzon Allah ritaya? Annabi ya ce ga fassarar kaza, ka ce kai baka yarda da fassarar annabi ba, amma ka yarda da fassarar Kala Kato. Saboda haka ku ci gaba da haskakawa. Wannan wa'azi da Malam Kabiru yake yi ba wai ya yi shi kadai ba, sauran maluma muna so mu riƙa jin sautin ku ta ko'ina. Malam Lawal Abubakar, dama na san ƙoƙarin ka wurin isar da irin wannan sako. Ina so kai ma ka ƙara buɗe wuta, ka ƙara komawa ya riƙa jin ana magana, kai ma ka shirya waɗansu tambayoyin ka jefo. Barista Isa Karim Zaki. Barista ina nan, ina so in ji sautin ku akan wannan. Malam Abdulsalam Abubakar Baban Gwale, dama kai kuke, ina son ƙara jin sautin ku akai. Ballantana Dr. Ibrahim Jalo. Dama bai mai da kafa ba shi. Shi ne babban limami akan wannan. Sheikh Abubakar Muktar. Sautin kana tafiya. Ya kamata wayannan kar a ba su sanyi ko ɗaya. Yadda suke yi yanzu, tambayoyin nan 40 na Malam Kabiru an kasa ba da amsa, to kuma ku jefo waɗansu. Wayannan shubuhohi da suke ta jefawa, a yi ta warware wayannan shubuhat ɗin gaba ki ɗaya, har duk inda suka zaga a ƙasa a gane cewa kawai ga 'yan iska.
Ya ce a ta yin raddi har duk inda muka je sai a gane cewa shikenan ga yan iska sun zo. To tambayar da nake shine, yanzu kun gane dai mutum ɗaya bai iya ma masu suka kenan, biyu ma ba su iyawa, 20 ba su iya, 30 ba su iya kenan, 40 ba su iya, 100 ba su iyawa.
Ƙwarai ko.
Kun dai fahimci haka kenan.
Sai ƙasa.
Sannan yanzu sai farfagandar da suka ɗauko, wai tambaya ce za su yi guda 100. Kaji wanda aka yi ma tambaya guda 10. Na tambaye ku na ce wai kun taɓa jin wanda ake bi bashi ya ba da rance? Bashi wa ake bin ku na tambayoyi guda 10, kuka ce kowane hadisi ayoyi suke fassarawa na Ƙur'ani. Muka ɗauko hadisi 10, muka ce duk duniyan masu ƙarya sunna ku zo ku fassara mana waɗannan hadisai, waɗanne ayoyi suka fassara a cikin Ƙur'ani. To kuma kai da wannan gagarumin aiki ke gaban ka, kai ke da tambaya, ka tambayi mi to? Eh? Da haka babban abin da ke gaban ku ai shine warware wannan matsalar da su al'umma ku suke ciki. Ai shi yasa da aka yi wannan kira, shi ma Profesan Zato ya ba da amsa. Ya kama faɗa, ya ce suna iyaka ƙoƙarin su, kuma an zo ana ta nuna cewa ba su yi. Saurara ka ji.
Kullum aikin kenan, to me za a yi da ya wuce wannan? Kullum aikin kenan, to me za a yi da ya wuce wannan? Da laccoci da tarurruka da waye ƙashin ana ta yi. To amma duk da haka wani sai ka ga yana kamar gani ake kamar bacci kuke yi. Sai kun tashi fa malam, sai fa kun tashi. Ya ɗauko maka wani ɗan tatsi ne ko wani Kala Kato, ta je yana ɓanna. Shi sun je wani ƙauye suna abu da sai jeho maka. To ya zan yi da su?
Wato kun dai fahimci wannan gagarumin aiki da ke gaban ku. Ai shine farko na gaya muku, abin da ke gaban ku shine haddato Qur'ani.
Shine.
Shine aikin da ke gaban ku, saboda mu Qur'ani muke karantawa, ku kuma kuna karanta zato. Shin ni dai na ga yadda za a yi zato ya kada Qur'ani?
Bai yiwuwa. Bai yiwuwa.
Kuma alaramma, daga cikin shi kuma maganar da shi maji daɗin uban daba ya yi, ya yi magana cewa ai mun tattara mun tafi wajen Kiristoci. Bari ka ji wannan bayanin shi kuma, sai mu saurare shi, sai mu ji me za mu ce a kai.
Amnesty International ta ce bata yadda ba, kai nasu ne, ba dama a taba ka. Matasa suka ce ko ba za mu je ba sai sun je. Ka gudu kai Jos wajen yan uwanka. Ko bai je ba? Wajen wa? Yan uwan shi. Kun gan shi ko ba ku gan shi ba tare da su? Sun yi jawabi ko ba su yi jawabi ba? Suka ce shi wannan namu ne, kuma duk musulmai ba malamin da muka yarda da shi sai wannan, kuma duk maluman musulmai ƙarya suke faɗa, ga mai faɗin gaskiya.
Kuma idan duk malaman musulunci irin wannan ne, to da mun haɗe mun zama abu guda ɗaya guda. Dan waye je wajen dan uwa. To wannan yasa bamu da zabi sai dai mu aika maka challenge daga kan mimbari.
To magana shine kamar yadda kace Kiristoci yan uwana ne, baka yi ƙarya ba, yan uwana ne yan Najeriya. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Sannan kuma yan uwana ne wajen zama yan adam.
Biyu.
Kuma a Najeriya yadda Allah ya yi ta, kai Allah raba mu da jahilci.
Amin.
Najeriya fa ba a yi ta cewa wai ƙasa ce ta musulmi zalla ko ƙasa ce ta kiristoci zalla ba, a'a. Allah ne ya haɗa mu a ƙasa ɗaya mu yi rayuwa. Saboda haka kowane mutum yana da haƙƙi zaman shi na ɗan Najeriya. Saboda haka zaman mu lafiya shi zai ba hukumomin mu dama su tsaya su yi mana aiki na ci gaban ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da ka gani a Najeriya na arziki, alarama, matuƙar ba mu zanna lafiya ba, ba mu isa mu ci wannan amfanin ba.
Babu.
Nigeria mulkun lana jami'an.
Gaskiya ne.
Inna Nigeria dawlatun mubaraka bi ta'addudi araqiha wa adyaniha wa saqafatiha, fa hiya laysat lil muslimina wahdahum wala lil masihiyina wahdahum wala li ghairi al mutadayyinin, bal hiya lana jami'an ka ikhwa wa akhwat tahta rayati watanin wahid.
Gaskiya ne.
لذلك لا يحق لأحد أن يطرد غيره بسبب الاختلاف في العقيدة.
Gaskiya ne.
ويكمن جمال وطننا في هذا التنوع تماما بحديقة مليئة بالزهور ذات الألوان المختلفة. فعندما نعيش بسلام ووئام تستطيع الحكومة أن تركز جهودها على التنمية، بناء المدارس، المستشفيات، المصانع، وخلق فرص العمل، بدلا من إنفاق المال العام باستمرار على فض الصراعات وحل النزاعات وإدارة الأزمات. من هذا الصدد أنا يحيى إبراهيم مسسكا أصده بها حقيقة مدوية أن السلام هو أساس أي تقدم، فلا تعليم بلا سلام، ولا صحة ولا تنمية إلا بالسلام.
Gaskiya ne. Na'am.
التأمل في ماضينا السلمي، فلنعود بذاكرتنا إلى سبعينيات القرن الماضي قبل ظهور الانقسامات الطائفية التي جلبها ما يسمى بأهل السنة باسم الدعوة. في تلك الفترة كان المسلمون والمسيحيون يعيشون جنبا إلى جنب، يحتفلون معا، يحضر بعضهم مناسبات بعض، يتزاورون في الأعياد، بل ويهتمون بعضهم وقت الشدة.
Ƙwarai kuwa.
والسؤال الذي يجب أن نطرحه على أنفسنا: ألم نكن نعيش بسلام رغم اختلاف أدياننا قبل ظهور الانقسامات الطائفية؟ فإن كانت الإجابة نعم، فلماذا لا يكون ذلك ممكنا اليوم؟ أجدادنا علمونا أن الدين جاء ليجمع لا ليفرق.
Gaskiya ne.
وكانوا يحترمون بعضهم البعض ويوطدون العلاقات بين الأسر ويتعاونون فيما بينهم في المزارع وفي البناء وإدارة المصانع. ويمكننا بل يجب علينا أن نعود إلى ذلك الروح من جديد.
Gaskiya ne.
شكرا على حسن الاستماع.
Amin.
وبارك الله لكم جميعا.
Alhamdulillah.
سفير السلام Yahaya Ibrahim Masussuka, safiru ra'isu mubadaratul ilmi fil Qur'an. Abun mamaki ne, akwai takaici mutum ya ɗauka cewa wai ita Najeriya duk wanda ba musulmi ba to wannan shi ba abin da ya kamata sai a yaƙe shi. A'a, ka mance constitution ɗin Najeriya ya ce duk abun da ka fahimta ka je ka yi shi, in dai ba za ka cutar da mutane ba.
Gaskiya ne.
Matukar abun ba zai cutar da al'umma ba, to duk abun da ka fahimta ka je ka yi.
Haka yake.
Abun akwai takaici, amma a hankali za mu saita kasai.
Insha Allah.
Saboda kullewar kai, Allah na gaya maka la ikraha fid din, ba tilas cikin addini. Kuma su kiristocin nan da kake magana, Allah da kanshi ya ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kenan annas aka ce su ɗin mutane ne. Yanzu kai kana so su ce kuma kowa Najeriya dole ya zama kirista?
Bai yiwuwa.
To shi ma itikadin su ne, yanzu sun yadda su haɗu da Allah akan wannan aƙide. Kenan kuma ba kai ke biyan su suke yi ba, su sun yadda addini ne suke yi, kuma sun yadda su tai gaban Allah da haka. Ai imani ne, haka suka yadda.
Ƙwarai kuwa.
Kenan idan kai jarumi ne, ka kai jarumi a aƙidar ka, bayani za ka yi masu, in sun ga suna sha'awa sai su fahimta sai su yi. Shikenan. Amma ba magana ce ta kace wanda bai yadda ba a yaƙe shi. Ko da yake hadisin ku ya gaya muku haka, hadisi na 25 Cikin Sahihul Bukhari wanda ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.
Allah rama, bari mu gangara wajen masu tambaya.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Yawa, ana gafarta malam, sanda ƙoƙari.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Yunusa San Petro, ƙasa Azurkot.
Malam Yunusa San Petro, barka da shigowa.
Allah taimaki malam, Allah ƙara nasara da taimako. Jiya mun sha fulatanci, yau kuma mun tsandama cikin larabci malam. Allah saka da alkhairi malam.
Da ƙoƙari, da ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, muna shan karatu. Gaskiya akwai aiki, zan so ran da uban daba zai koma makaranta tsangaya ƙwalan na akwai yaban duk wannan matsayin da manyan motocin na Abuja.
Dole sai ya je an
Gaskiya malam, ka Allah ka haɗa su da aiki ba kaɗan ba.
Sai ya je an taro ga nisa ne dole.
Wallahi su tulun Gombe dole dole cimin ya koma ɗan ƙarami dan ko bare ci gajala ba. Yanzu ne gajala ba ta ciwa gaskiya.
A ina ina, Malam Yunusa ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, tafsirul Qur'an bil Qur'an malam duniya ce.
Gaskiya ne.
Mu dai a bar mu da shi ya ishe mu kuma malam, shine zaman duniya, shine zaman lafiyar duniya gaba ɗaya malam. Allah saka da alkhairi malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi sun diba sun ga abun hankalin duniya ya karkata akan Qur'ani ne, to suna ta neman yadda za su kawo abin nan, kuma insha Allah ba su yi nasara ba.
A ba za su yi nasara ba da yadda Allah.
Insha Allah duk inda gaskiya take in Allah da sai ta kori barna insha Allah.
Ai kowa ya riga ya gane.
Wannan gaskiya ne, Allah da ya ƙara tona masa asiri duk wani makiyin Qur'ani, makiyin gaskiya, Allah ƙara tona masa asiri dan wannan bayanin da suke ta yi asirin su nake ta tono. Amma ina mutanen nan suna da adalci, bai kamata a ba uban da ba shugaba ba. Kai aran ma ya bata aya, kai shugaba kuma wajen fasara kai ma ka bata, masu shauraro a rasa wanda ya gyara, kuma ce wannan shine shugaban ƙungiya. Kai ba ku ji kunya ba saboda Allah a duniya.
Wallahi ka gani, dole abin da ke gabansu yanzu shine zuwa dai makaranta. Kai alarma, bismillah.
To malami na farko.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Shak Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Haruna Zubairu.
Barka da shigowa Malamin San Petro.
Salamu alaikum.
Alo.
Wa alaikum salam, barka da shigowa. Arama za mu dawo.
To.
Barka da ya Shek.
Barka da ƙoƙari. Da muke magana, daga ina?
Sunana Alhaji Alan Aibi daga garin Kaduna.
To Alhaji Alin Aibi daga garin Kaduna, barka da shigowa.
Barka da fama, ya iji tahadi.
Alhamdulillah, ranar ka ce daga Abuja, yau kuma daga Kaduna.
Na koma Kaduna bi iznillah.
To barka da shigowa.
Madalla. Ya Shek.
Na'am.
Ina da katon sako gun uban daba.
Na'am.
A gaya mishi ya kwantar da hankalin shi, gwanina ba irin nasu ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan yekuwan da ya yi na banza ya yi, saboda duk wanda zai kawo ya yi cece ku ce bai iya jan ayan Qur'ani daidai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya za a yi wanda zai ma mai Qur'ani raddi kuma a ce duk ayan da ya jawo sai ya bata kafatan su?
Dukkansu.
Ko an bata bai iya gyara.
Ba mutum ɗaya da suka samu zai jawo Qur'ani bai bata ba, bai banna ba.
Babu, babu, babu. Sai dai nema dai
To a haka ne za ka yi ma mai Qur'ani raddi.
Gaskiya akwai aiki kam.
Kaga wai saboda tsabagen ɗaukan ƙafa yanzu abin da aka kunna shi, wai yana cewa za a yi ma annabi, za a yi ma maganganun annabi ritaya.
Eh, ka ji ɗaukar ƙafa.
To tambayar da gare ni na farko, Buhari ne annabi ko Muslim ko Ibn Majah?
Wannan ya kamata a tambayo shi gaskiya.
Waye annabin ciki? Annabi dai Qur'ani ya zo da shi, Allah ya ba da shaida, shi ma da kanshi Annabi Muhammadu ya ba da shaidan cewa an aiko ni ne da Qur'ani.
Haka ne, haka ne.
To Qur'anin ne za a yi murtaya ko mu da kullum kariyar da kake baya Qur'ani cikin su babu mai irin shi.
Haka ne, haka ne.
Su kullum kariya suke ba Bukhari da Muslim.
Haka ne, haka ne. Har sun kai ga sun ce su ma wahayi ne.
To tambaya na gare su, shin Buhari ne annabin koko Muslim, koko dama dan farin nan ne da suka yi cewa Buhari ya zo rukul yamani ya daga Bukhari yana cewa ai addini da shi, duk wanda aka je gaban Allah ya cikku mai wuyan shi in ba daidai ba ne. Koko dama suna nufin shine annabin nasu.
Alamomi na nuna haka, tunda yanzu da aka ce za a yi ma Bukhari da Muslim ritaya, sun ce annabi za a yi ma ritaya.
Sun ce annabi za a yi ke nufi.
Gaskiya akwai alamomi na tambaya.
A wannan abin tambaya ne.
Kuma Ta yi breaking.
nasu ba ne. Eh.
Na ce Shek ya kwantar da hankalin shi, gwani na ba irin nasu ba ne.
Gaskiya gaskiya, ya kamata ya natsu. Abinda da ya kamata ai yanzu makaranta da ya kamace su shine shawara.
To ai Shek, ba wai shekara 10 ba, in za a dawo da su jirajirai su faro daga farko, ba su iya wannan aikin.
Gaskiya gaskiya gaskiya, sai sun dage.
A ba su iya, a ba su iya, ba su iya.
Allah ya haka magana take.
Sannan ina miki albishir guda ɗaya.
Na'am.
Daga bangon duniya ta gabas zuwa ta yamma zuwa ta kudu zuwa ta arewa, ba shi da malami guda ɗaya cikin masu ƙarya suna da zai zo ya ja da Ƙur'ani. Wannan yayi ƙarya.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne, haka take.
Har ya mutu ba zai ga wannan ba.
A ba zai gani ba, gaskiya ba zai gani ba, ba zai gani.
Wallahi sai dai bakin ciki ya kashe shi har ya mutu, wai ya ce ya taso da wani da zai ga bayan Qur'ani. Wannan har ya mutu ba zai gani ba.
Ba zai gani ba, gaskiya ba zai gani ba. Zai dai
Saboda haka ko sun tashi za su koma su zauna.
Eh, ban hana tashin ba kan za su tashi, ba a hana tashi ba, amma za su koma su zanna. Hello. Network ɗin shi.
Ya yi break ya ce.
Network ya yi to su ba hana za su tashi ba, amma dai za su koma su zanna. Tashi ba a hana su ba.
A ba su zauna, ba a hana su tashi ba, amma wallahi za su koma su zauna.
Matsalar ke da Allah shi kare mu.
Amin amin, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari.
Illa masha Allah, illa masha Allah. Allah kana cikin karanta wata takarda.
Eh.
Na'am.
Ga kuma wata ta shigo.
Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, wa alaikum assalam.
Barka da aiki, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Ya ƙoƙari, ya ce muna jin daɗin aikin da ake yi, addini ake ma hidima.
Gaskiya ne.
Sako daga Nuhu Muhammad Sabo Gwaram kenan.
Gaskiya ne.
Eh, amma mazaunin cikin garin Bauchi.
To alhamdulillah, muna ayyadun jiha ɗaya ce.
Duk jiha ɗaya ce.
To muna godiya, muna ansa saƙon gaisuwa, kuma mu ma muna maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana nasara.
Amin amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Malami na gaba ya ce, salam Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am. Na'am.
Barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya ce barka da hidimta ma addinin musulunci.
Alhamdulillah.
Sunana Musa daga Malumfashi nan jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi, Allah ya tsare mana kai ta gaba da baya ta kowane ɓangare.
Alhamdulillah.
Ƙoƙarin da ake kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa.
Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Amin amin. Amin amin.
To bari mu ce wajen masu wanda ke kan layi sannan sai mu dawo. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, da muke magana daga ina?
Akan Anan kana magana da Yusuf Idris daga Magami, ƙaramar hukumar Mani.
Yusuf wa?
Yusuf Idris daga Magami, ƙaramar hukumar Mani.
To barka da ƙoƙari, a kasuwa na ganka a shagon.
Wallahi kasuwa ake ta yi. Kowa ya ci goma ya ci gudu malam.
Eh, ka daɗe kana kira.
Wallahi tun da aka fara, tun lokacin da aka fara nake ta yi.
Tab, ija.
Har sai dai yau Allah ya sa na dace.
Ka ga amfanin dagewa. A Magamin kake yanzu ko a ina kake?
Wallahi muna nan Lokoja, Ibadan.
Kuna Lokoja?
Wallahi.
To ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah, ya ƙoƙari ya su ƙaran marika.
Allah ramma gashi na yana jin ka kuma yana maka fatan alkhairi.
To a gaban shi kowa da kowa, su Malam Suleiman mai tafsiri.
Suna jin ka. Da alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ka gaida yan mani. To Allah ramma, bismillah.
Malami na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka dai.
Na'am. Wa alaikum assalam.
Barka da ƙoƙari. Ya ce ni ne Aminu Musa Makera.
Na'am.
Magami, to kuma Magami Local Gama.
Magami Local Government. Anya.
Makera kan.
Zai wahala a samu Magami Local Government.
Gaskiya.
Zai wahala, abu ne mawuyaci. Najeriya tana da yawa, amma ba ni tsammanin tana da Magami Local Government.
Ƙwarai kuwa.
Saboda wani abu ka karanta mana.
To bari mu ci gaba.
To.
Malami na gaba.
Amma in yayi gaisuwa kuma ko da ba Magamin ba.
Aminu Rufa'i sunan shi.
Yawa, Aminu Rufa'i ya yi gaisuwa. To Allah ya saka mashi da alkhairi, muna ansawa.
Amin, amin.
Yadda ya mana fatan alkhairi, mu ma muna yi mashi.
Amin, amin.
Yawwa. To ci gaba.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da dare.
Na'am.
Sunana Shamsu, mutumin Borno ne a cikin garin Maiduguri.
Na'am.
Ya ce malam, kwanan nan na ji wannan da'awa taka kuma ta kama mani jiki sosai yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Ya ce domin nan gaskiya take, kuma inda gaskiya take nan muke.
Gaskiya ne.
Ya ce malam, Allah ya ƙara maka basira da ɗaukaka. Allah ya kare ka ga dukkan sharrin waɗannan 'yan ƙungiyoyi.
To amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Ya yi addu'a.
Muna godiya wannan addu'o'i da ya yi da fatan alkhairi, mu ma muna ansawa. Muna godiya sosai.
Alhamdulillah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Alarama, lokaci yana harara, amma karanta mana sakonnin gaba.
To mai saƙo na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da wannan lokaci, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Sunana Muhammad Naziru Haruna Gashuwa, Yobe State kenan.
Na'am.
Ya ce ina son mu yi magana da Peace Ambassador.
Na'am.
Amma kuma na san ni dai ba, ya ce baya WhatsApp.
Na'am.
To kuma ya san malam ta WhatsApp yake haɗuwa da al'umma.
Kana da wata tambaya? Kana da wata tambaya?
Akwai wata tambaya malam.
Na farko muna gaida shi kuma muna mashi fatan alkhairi, kuma ya yi ƙoƙari tashin farko sai ya sai babbar waya, sai a ya buɗe WhatsApp.
Gaskiya ne.
Kenan sai a bashi namba, sai ya turo sako. Ya ka abin da abin yake kenan.
Gaskiya ne. Malaminmu na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am, wa alaikum.
Ina yi ma Peace Ambassador fatan alkhairi da shi da sauran jama'arsa.
Na'am. Na'am.
Ya ce suna na Adamu Salisu.
Na'am.
Ina unguwar Dutse, Kiru Local Government, Kano kenan.
Na'am.
Ya ce fatan alkhairi malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To alhamdulillah, da kai da mutanen Kiru gaba ɗaya ina gaida ku, ina maku fatan alkhairi, har zuwa mutanen Maraba.
Ƙwarai kuwa.
Cikin yankin ne ai ko?
Ƙwarai kuwa.
Maraba ɗan gora. Maraba ɗan
Kwana ɗan gora ba da Tudun Wada da sauransu.
To muna maka fatan alkhairi. Tudun Wada Local Government ne mai zaman kanshi. Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
To muna masa fatan alkhairi.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da wannan lokaci.
To alarama, bari tunda mun anshe ka sai mu je na kan layi su kuma mu ji su.
To.
Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawwa, wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Muhammadu Kabiru daga garin Shika, amma ina kiran ka ne daga nan Kubo, Abuja.
To barka da ƙoƙari, ya Shika, ya kuma can Abuja?
Lafiya ƙalau malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ai na samu yau kwana 8 kenan, gashi yau Allah ya ƙara sawa na samu.
To alhamdulillah, ka dage kenan.
Lalle malam, na dage ne da gaske.
Ai hukuncin dage kenan, duk wanda ya dage to zai ga amfanin dagewar shi.
Gaskiya ne malam, muna fatan alkhairi malam, Allah ya taimaka.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara taimako.
Amin, amin, mun gode sosai.
Yawwa, a gaiman da su Malam Bishir mai kwamfuta da su aran ma.
Suna jin ka kuma suna maka fatan alkhairi su ma. Barka da shigowa dan uwa. Barka da zuwa. Allah bari mu koma kanka.
To.
Na'am.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, ya ce mai magana Suleiman Hamza.
Na'am.
Ɗan Kano amma mazaunin Kaduna.
Na'am.
Ya ce malam, mangara ƙiyan nan tana da amfani.
Gaskiya ne.
Tana amfanarwa kuma yadda ya kamata matuƙa.
Gaskiya ne.
Domin mutanen nan ba a yi masu da sanyi.
Gaskiya ne.
Sai an masu zafi domin su ma zafin ne.
Yawa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
To.
Amma yanzu malam sun koma ruwan sanyi, sun ma zama kankara.
Kankara, yawa, kankara za su Eh, za su Kankara ko sun yi kankara ai.
Haka ya ce. Sun zama kankara ma.
Barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Barka ka dai, Bashir Umar ne daga Yamai har bayan ruwa.
To Bashir Umar daga Yamai bayan ruwa.
Eh malam, sannun ku da aiki.
Yawwa, alhamdulillah, minti 1 gare ka, yaya mai?
Ya mai ga ta nan lahiya lau insha Allah.
'Ya'yan uwa da abokan arziki da kuke tare.
Ya lahiya lau malam, ina gaida ku, ina gaida Malam Bishir mai kwamfuta da su Malam Sabiu.
Duka suna jin ka. Gashi lokaci ya mana halinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.